Na taho amsa gayyata ta mai girma gwamnan jihar Kano, wanda yake shine Abba Kabir gida-gida, na faɗa an gane. Lokacin da ya gayyace ni kamar yadda na saba zuwa lokacin gwamnoni daban-daban domin auren gata da aka yi a wannan mako, ko in ce makon da ya gabata. To tun da yake Kano garinmu ne da gidana da komai, in koma ba sai kuma jiya na samu gayyatar 'yan jaridu suna son su hira da ni, kuma na kan gaba gidan BBC wanda yake London kenan ko sashinta na Hausa a wannan. To lokacin da saƙon ya iso gare ni, to shine dalilin da ya sa na zo, kuma sai na ga ya fi min kyau a haɗa da wasu gidajen talabijin da jaridun, wato hannu da yawa maganin ƙazamar miya. To alhamdulillahi, ni da nake jawabin nan sunana Muhammad Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, wanda khalifa ne na Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi. Ni nake jagora majalisar malamai ta wannan ƙungiya, wacce yake ita ce jagorar ƙungiyar ta kan gaba, domin harka ce ta wa'azi da fatawa da sulhu da haɗa kan jama'a akan gaskiya. To ofis ɗin da nake aiki shi yake wato jagorantar ƙungiyar kuma a ƙasa har ƙasa da ƙasa inda rassanmu suke. Wannan ita ce a taƙaicen taƙaitawa gabatarwar da zan yi. Alhamdulillahi, da na zo akan wannan kyakkyawar manufa ta aiwa mabukata auren gata a jihar Kano, wanda yana da tarihi mai tsawo, gwamnoni daban-daban sun yi shi, kuma Allah ya bani ikon zuwa domin ɗaga addinin Musulunci. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan, taimakawa juna akan aikin nagarta, wato kuma mu nisanci taimakawa kowa akan abin da yake na ta'addanci da wuce iyakar Allah. Wannan shine ya kawo ni, kuma an zo gabatarwa aka sa in yi jawabi a wannan taro mai albarka. Na gode wa Allah, na salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yaba wa waɗanda suke wannan aiki, na faɗi kuma mahimmancin aure ɗin a addininmu na Musulunci. Daidai wannan gurin na ce Islam kuma bai yarda wani ya kama wata mata ko ya gudu da ita ko ya kaza ba sai da aure. Auren nan kuma rayayyen aure, albarka aure haihuwa. Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Duk inda ka tsaya za ka yi magana, akwai maganar da ta dace ka yi ta. To sai na nanata abin da an sanni da shi, wato Muhammad Sani dan Alhaji Yahaya Jingir, mai wa'azin Musulunci tsantsa akan mumbarin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. To zai zama daidai wannan lokacin kuma mu a nan Najeriya ana fuskantar zaɓe, wato na jagorancin ƙasa. To mu a Musulunci, siyasa addinin Musulunci ya zo da ita, don haka sashin addinin Allah al-Islam akwai siyasa a ciki, akwai noma, akwai kiwo, akwai kasuwanci, akwai zama da maƙwabta, akwai jagorancin gidan iyali, akwai jagorancin unguwa da gunduma da waye da waye, duka ba inda Allah ya bari. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Tun zamanin farko addinin Allah na Musulunci wanda Annabi Adamu kansa da shi ya rayu, inna dina inda Allah islam. To banu Isra'ila wanda suka yi aiki a Taura, Injila, tasusuhum anbiya'uhum, su ma kansu annabawansu ne 'yan siyasarsu. Na ce to kaga da kaji an ce annabin Allah ne ɗan siyasar Musulunci, to ba za a raba siyasa da addini ba. Yana ce to jama'a a Najeriya wato muna fama da abubuwa daban-daban.
Daga ciki akwai mutanen da suke shafa wa idonsu toka su nuna sun tsargi Musulunci da Musulmi. To mu Musulmi tsarinmu ba na zage-zage ne ko doke-doke ko haɗa fitina da rigima ba, amma Allah ya nuna ɗaukakanmu a wa'azi ne. To da na kawo wayannan abubuwa, sai na yi la'akari da wasu muryoyi da suka yi ta tashi da wani abu da ya ta faruwa a tarihi a Najeriya. Sun za mu ɗauko tarihin Turawan mulkin mallaka daga Birtaniya sun zo sun mana mulkin mallaka shekaru 60 kafin su ce sun ba mu ‘yancin kai. Da suka bari, sai zamanto akwai Prime Minister Tafawa Ɓalewa, akwai kuma shugaba wanda yana ƙasa da Prime Minister a wancan lokacin, shine Nnamdi Azikiwe. Sannan kuma akwai Premier na jihar Arewa, Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, akwai Premier jihar Yamma, Obafemi Awolowo, akwai Premier jihar Gabas ta Inyamurai, shi kuma Okpara. Sa'ilin nan akwai na Midwest, Okotie-Eboh. To da bayan sun bar mu, shikenan, sai wayanda a gani na Najeriya ba ta daɗa sun da ƙasa ba, zaman haɗin kanta bai dame su ba, sai suka shirya juyin mulki, sai suka kashe musulmin ciki kawai. Suka kashe Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, suka kashe Tafawa Ɓalewa Prime Minister, suka kashe saura a ciki. Dole ka yi bincike su waye. To bayan an yi bincike, sai aka tarar su wani soja ne Inyamuri ya kashe Sardauna. Sannan suka sace Prime Minister, shi ma suka kashe shi. So da haka, amma ba su taɓa Nnamdi Azikiwe ba a gani na, dan shi ma Kirista ne ɗan uwansu. Sannan ba su taɓa wato Nnamdi Azikiwe ba da Awolowo, don duk wayannan ba Musulmi ba ne, amma namu Musulmin duk sun kashe su. Da suka zo jihar Yamma kuma, sai suka sami firimiyan wannan lokacin Akintola, sai suka ce tunda yana da goyon bayan Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, shi ma suka kashe shi. Sai zama nama duk an kashe. Aka zo aka yi jiran, ba mu taɓa ganin juyin mulki ba sai wannan da jagororinsu suka yi mana. Kuma wanda aka ba ƙasar shine Aguiyi Ironsi. Aguiyi Ironsi sai riƙa yin dokoki, duk dokar sai ka ga Musulmi ne ba ta so, 'yan Arewa ne ba ta so, har ya kai ga ya canja wa tsarin da muna ana ce Northern Region, jihohin Arewa, Western Region, jihar Yamma, sannan Eastern Region da Midwestern, yadda suka yi ta faɗa. Da ainihin Ironsi ya zo, sai rushe wannan, sai ce sai dai a ce Northern Group of Provinces, rukunin gundumomin Arewa, rukunin gundumomin Yamma, rukunin kai. Ana tafiya sai ya ce za a yi canji ma na sarakuna, za a ɗauki sarkin Kano a kai Benin, za a ɗauki sarkin Benin a kawo Kano. To kaga abun bai yi kama ba, ya zamanto bambara kwai kamar siddi a kan kare. To wannan abin ba da wata shawara ba, da ƙarfin soja aka yi, aka taɓuka. Ya ce duk ya rushe makarantun koyar da Musulunci, wanda a lokacin ma ba su da yawa, sai SAS a Kano da sauransu.
Bayan wannan da wata 6 ko 7, to shi ma sai kuma aka yi juyin mulki. Da aka yi masa juyin mulki, aka ce ya ɓata, ba san inda ya ba. Sai kuma aka sa wato General Yakubu Gowon, ƙaramar kabila a jihar Filato kuma Kirista, ya shekara 9. Duk yawan mu a arewacin Najeriya ba wanda ya yi wani tawaye ko ya tada wani haƙarƙari. Sannan sai aiki ya tsaya. A lokacin gwamnatin Gowon sai da ta kai sauke kayan masarufi da sauran kayayyaki daga teku a Najeriya, sai ya zo ya yi shekaru ba a sauke ba, ana ta ɗora wa Najeriya wato kuɗin wannan kaya. Shi ma sai gwamnatinsa ta zo ta faɗi, amma ba wanda ya kashe shi, kuma Kirista ne daga kuma ƙaramar ƙabila. Bayan shekara 9 nan aka zo aka sa Murtala. Murtala ɗin ko Obasanjo ko Murtala, na dai manta. To bayan shi ma ya zo wata 6 rak, sai suka kashe Murtala musulmi. Don ka ɗauko duk wanda aka kashe musulmin nan ka haɗa da Murtala, cutar ta kai cuta. Bayan wannan sai aka sa Obasanjo. Obasanjon kuma bayan shi ya yi nasa lokacin, sai aka zo aka ce to shi ya yarda a mai da mulki hannun farar hula, sai aka mayar ɗin. Ya sauka lafiya, kuma ina jin har yanzu ma yana da ransa, kuma Kirista ne, amma namu kaf an kashe. Sannan kuma bayan wannan abin da aka yi, aka zo aka yi zaɓe, su Shagari suka zo aka yi kaza kaza. To har dai magana ta taho za a riƙa zaɓe, sai muka ga wani abu mai tuhuma. In an sa shugaban ƙasa musulmi, aka sa Kirista na binsa, sai a ci amanar musulmin wanda tuhuma na nuna kashe shi ake yi, kuma a sa Kiristan da ya biyo bayansa. To a tsarin Musulunci, la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn, mai imani ba a saransa a rami ɗaya sau biyu. To har aka zo kan wannan lokaci, su Turawa mulkin mallakan sun ce majority carry the vote, wanda suka fi yawa su za su ɗauki jagoranci don ƙuri'a su ta nuna su yi. To sai ga mu misali muna nan a jihar Arewa ɗin nan, tun ba a ƙago Filato ba, ba a ƙago Benue ba, gurin da muke zaune mu musulmi a Jos da sauran garuruwanmu a jihar Arewa muke. Sai aka zo aka ƙago Filato, sai Kiristocin gurin suna ce wai mu baƙi ne, wanda mu muna nan a gurin tun ba a yi Filatan ba. Ƙarshe sai aka zo suka faɗa mu da duka, saboda gwamnati na hannunsu, ba mu da gwamna duk yawan mu, ba mu da mataimakin gwamna duk yawan mu, ba mu da sakataren gwamnati duk yawan mu, ba mu da wakilai duk yawan mu. To wannan ta sa tilas, ta sa dole mu taru. Sai mu al'ummar musulmi muka haɗu, muka ce cutan nan ta yi cuta, suna ta kashe mu haka siddan, amma abin da suke cewa dan mu musulmi ne, da mu ɗin nan 'yan Najeriya ne da muka fi kowa yawa. Ƙarshe sai suka fara kuma cewa ai mu ma ba mu da yawa. Sai su tafi su samu ƙasashen Kiristocin kamar Amerika da sauransu, su ce su ne da yawa, ba mu da yawa. Har aka samu wani shugaban Amerika wanda ina jin shi ne yanzu ko wanda ya sauka ne, ya suka ce, ya ce ana kashe wai Kiristoci a Najeriya. Suka zo suka yi ta bibiya, sai ya ce zai kafa wani babban asibiti don Kiristoci rak a Najeriya, banda mu musulmi duk yawan mu. Wannan na faɗa gaba na gaɗi Tunda a gaban 'yan jarida nake, na san sun sani. To na ce, to mu musulman ƙasar shi daga waje, mu da aka ba mu 'yancin kai, shine zai mana mulki kuma ya ware mu mu musulmi, ya kafa Kiristoci. Sannan mu a musulunci ƙarya haram ce. A ce ba mu da yawa a Najeriya ƙarya ce. To dole mu fito mu gaya musu ba gaskiya suka faɗa ba. Musulmi mu ne mafi yawa wato a Najeriya. To ya za a gane? Muna ce mun fi yawa, suna ce ba mu da yawa. Sai aka zo zaɓe, sai na ce ‘yar manuniya za ta nuna. Sai na fara kira musulmi mu haɗu mu zaɓi ɗan uwanmu musulmin nan da su ba sa so da ƙuri'a. Kar mu zagi kowa, kar mu doki kowa, kar mu tada fitina, amma mai amfani da ƙuri'a, kowa ya yi ƙuri'a, ya zaɓe. Da muka yi zaɓe, sai muka ga to ina wanda zai zo ya shiga ya ce yana son ƙuri'ar mu, kuma ya zama shi musulmi ne, kuma wanda yake binsa shi ma musulmi, don kar a murɗe mar wuya kamar yadda aka yi wa wane da wane da wane. To sai muka samu mutum daga jihar Lagos, Bola Ahmad Tinubu, ya ce shi musulmi ne. Sai ya ɗauko wani musulmin kuma daga kuma jihar Borno. Kowa a cikinsu yana da daman tsayawa zaɓe. Mu ma duk 'yan Najeriya, da mu musulmin da wanda ba musulmin ba, muna da daman zaɓe. In an ce zaɓe kuwa, to abin da muke so kenan za mu zaɓa. Wanda ba mu ba ma, abin da yake so zai zaɓa. Sai muka zo na ce Muslim Muslim. Sai muka zaɓi Bola Ahmad Tinubu musulmi, muka zaɓi tare da shi Kashim Shettima musulmi. Suna ce ba ku da yawa. Wani Kirista ya ce ko sarkin musulmi ma kuka ce ya zama mataimakin Tinubu, za ku faɗi don ba ku da yawa. Na ce to roba ba ita ce take abu ba. Da aka yi zaɓen, sai mu Muslim Muslim ɗin muka ci. Shi kuma ya riga ya ce su Christian Christian, kan mu buɗi baki mai magana. To sai mu musulmi, da yake gaskiya ce ta mu, mun fi yawan, sai muka ci. To da suka ga mun ci kuma, suka ce ai ba za a rantsar ba. Allah ya nufa aka rantsar. Za ka rantsar, suka ce ba za ta kwana 7 ba. Sai muka ga kuma har ta kawo wani sabon lokacin zaɓen. To sai na sake yi wa talla, jama'a musulmi ku fito, wanda duk ya tsarge mu akan musulunci, to mu ba zagi ba doka, amma mu jefa ƙuri'a mu haɗu, tunda su wanda suke son su kashe musulmi ne, to mu mu kada su da ƙuri'a, ba zagi ba duka. To sai Allah ya ba mu sa'a, sai muka ci. Na nemi duk 'yan takarar su tsaya, na wa na talla, ɗau mataimakinka musulmi, ya ji tsoro, na wa ya ji tsoro. Bola Ahmed Tinubu sai ce a ni dama na tsaya musulmin, mataimaki na ma musulmi, tun da abin ƙuri'a ne, kowa na da ‘yancin zaɓe, to mu yi. Sai muka zaɓa, ba mu zagi kowa ba, ba mu doki kowa ba, ba mu hana wanda ya riga mu faɗa ya yi nasa ba. Shine inyamurin da ya ce Christian Christian, ba inda muka zage shi ko muka yi wata magana mara kyau. Sai muka ce to ku Christian Christian, eh, muka ce mu kuma Muslim Muslim. Sai na zuba ido na sa saurare, bari mu ga gidajen talabijin da rediyo na duniya wanda su ya waje ba su zamanto ba su goyi bayan kowa ba, su tsaya akan gaskiya. Ko za su je su ce masa me yasa ka ce Christian Christian? Shiru, ba su ce ma komai ba, kuma shi ya faɗa. Duk manyan gidajen talabijin nan ba wanda na ji ya faɗa. To kuma ni da na zo na sake nanatawa, don so nake Muslim Muslim ta ci, dan na san addinin musulunci ya wajabta mana mu yi adalci ga mu musulmin, mu yi adalci ga Kiristoci, mu yi adalci ga wanda ba musulmin ba, ba kiristan ba. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu Aqrabu littaqwa. Na ce to wannan na addinin musuluncin nan, idan ƙasa ta zauna lafiya, to ko musulmin ne muna son zaman lafiya. Da ya kamata kiristocin ma suna son zaman lafiya. To shi sai na kira har ƙungiyoyin kiristocin, na ce ga gurin da ba magana bambanci, ku zo mu taro mu zaɓi Muslim Muslim ɗin nan, mu zauna lafiya. Sai ce to wani gurin kun fi mu yawa, wani gurin ba ku da yawa. Sai na ce to al'ummar musulmi, inda kuka ba mu da yawa, musulmin mu haɗu mu je mu gaya wa wanda ya tsaya da ba musulmin ba, mu ce to ga ƙa'idojinmu, kar ka kashe shanunmu, kar ka kashe mu, kar ka tsangwame mu, mu ma 'yan ƙasa ne kamar ku. In mutum ya yarda da haka, ko wani addinin yake yi, ba zai cuce mu ba, to mu sa ƙuri'a mutum da ba mu da wani wanda zai iya ci a nan, an fi mu yawa. Daga cikin wanda na ce a zaɓa, fasto ne na Kiristoci, akwai jihar Benue, fasto ne ya tsaya. Ina tsaye daga wanda na tsaya na ce a zaɓe shi, ya mana alkawarin lafiya da zaman lafiya, ba zai cuce mu ba, ba zai kashe shanunmu ba, ba zai kaza ba, mu zaɓe shi don Najeriya ta zauna lafiya. Na zo a jihar Filato, wanda kansila muna zaɓen kansila a unguwar Rogo da ƙuri'a 100,000, a kuma jihar Filatan a Lantan ta Kudu suna iya tura ɗan majalisa zuwa majalisar dokoki ta ƙasa da mutum 15,000. Amma mu masu zaɓen sai aka ce mu mutum 100,000 ɗin nan kansila. Na ce wannan cuta ta yi yawa, bai kamata mai shiru ba. Sai wayansu suka fashe suka banni, ina ta ce Muslim Muslim, su kuma suna ta farfaganda. To haka da na zo kanan nan na sake faɗa maganar da duk na faɗa a gurin auren nan, a kanta nake, da ita na yadda, kuma a kai nake roƙon Allah ya sa mu cika da imani, in zamanto a duniya musulmi, cikawa ta musulunci, tashin alƙiyama musulunci, muna masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Amma na san matsayina, ba wanda zan sa shi dole, ni ma ba wanda zai sa ni dole. To in yadda na faɗan nan kai ma haka ka gani, to zo mu je namu ya namu. Wanda ba su yarda da wannan ba, suke ganin su ba musulunci ne damuwarsu ba, su kuma sai su zaɓi yadda suke so. Ni ba wanda zan sa dole, ba wanda kuma zan hana. Amma shi Allah ya gaya mana Alƙur'ani, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Mu yi kira, kira daban, yaƙi daban, kira daban, duka daban. To ni kiran nake yi, ku taho musulunci, ku taho musulunci. Yahudawa ku taho, Kiristoci ku taho, balle musulmi ƴan uwanmu ku taho. Su kuma suna yin nasu, ba za su hana ni ba, ba zan hana su ba. Ban ce wanda ya ce a je kiristanci ya man laifi ba, ni ma kuma ban man laifi ba. To wannan shine a takaicen takaitawa abin da na yi. Sai na ji ana ta ce ku ce, har BBC ta ce suna son ta zauna da ni. Na ce to shikenan, a ba su mu zo mu zauna. Amma abin da nake so in gaya wa BBC da sauran gidajen talabijin na duniya gaba ɗaya, na musulmin da wanda ba musulmin ba, mu 'yan Najeriya ne, a ƙasanmu akwai 'yancin addini, wanda mutum ya zaɓa shi zai yi. Akwai kuma 'yancin faɗa albarkacin baki a Najeriya da gare mu mu 'yan Najeriya. Akwai kuma 'yancin mu zaɓi wanda muke so. Akwai 'yancin 'yan siyasa su kira wanda zai bi ta tasu su ce ya zaɓa. Saboda haka sai na fito na ce Muslim Muslim, a kai nake, a kai nake roƙo Allah ya sa in cika da imani, ina mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma abin ina tallata wa duniya duka, inda duk musulmi muke, kar mu zauna mu yadda ƙuri'ar mu, kar mu ba wanda yake so ya kashe mu, mu baiwa wanda zai zauna lafiya. Ko da kiristan ne ce zai zauna lafiya, sai mu duba yawan mu ya kai mu ci. In bai kai mu ci ba, to mu yarjejeniya da shi, mu zaɓe shi, kamar yadda na ce a zaɓi rabaran ko kuma fasto a Benue, kamar yadda na ce a zaɓi Lalong a Filato. Don me? Na duba duk musulmin sun ji tsoro ba su fito ba. To kaga ina kira, ina kira, wata nan duk za a fito, kuma za a daɗa ganin ƙuri'an nan tamu.
Sai shi ne suke ta zaki, don me za ka faɗa? Ai wancan wai a gurin su tashi hankali ne. Oh, to ni da nace Muslim Muslim kace tashi hankali, to shi wancan inyamurin da ya ce Christian Christian, shi kuma a gurin ka ba tashi hankali ba, dan kai shi kake goyon baya? To ni ina na Muslim Muslim, ina kuma son ka gane ni dan zaman lafiya ne. Har Kiristocin ma da suka yarda da zaman lafiya, ba ma in ce na yarda ba, har na yi kira na ce ga wani ya ce zai shi ba zai kashe shanun musulmi ba, ba zai kashe musulmi ba, musulmi ku ba shi ƙuri'a don manufata ta lafiya da zaman lafiya. A takaicen takaitawa wannan shine zan faɗa, kuma in bari tun da ni kai na ga ayyuka a gabana, kuma tun da kun ce kuna son ku ɗan yi min tambayoyi, amma ni da ma za ku gane wannan duk abin da na faɗan nan manufata kenan, ba wacce na janye, ba wacce nake so wani ya fahimta daban. Kuma ni na ji wasu suna mun ƙarya, sun ce na ce ka a zaɓi Kirista. To wannan ƙarya suke mun. Ni na sa ma an zaɓi Kiristan fasto ma. Kuma Najeriya muna da 'yancin addini. Addini gwamnatin nan ta Muslim Muslim, to wallahi akwai manya-manyan makamai na minista na waye wanda ba musulmin ba ne. Akwai wanda kuma ni da baki na nace wani a bashi. Daga ciki akwai Barista Lalong, na ce ya shiga gaba ya ja siyasar da Ahmad Bola Tinubu ya yi ta, na kan manta sunanta tun da ba wannan ce damuwa ba a gona, ni Muslim Muslim ce damuwa ta. Sai aka ba Lalong ya ja jagorarsu, kuma shi Kirista ne, kuma ni da baki na ma na ce na yarda da wannan. Sannan kuma akwai wani kuma Kirista, fasto ɗan fasto, ina ganin ana ce masa Nentawe. Ni da kaina na gaya wa jagororin gwamnatin ci yanzu, na ce ku ba shi makami duk da Kirista ne, ina ganin ya zauna a nan da can gidadancin kyamar wasu jama'a ba dalili, watakila shi ba zai yi ba. Saboda haka ka gani akwai Kiristocin da yake a wannan gwamnatin ma da baki na wajen naɗa su, balle fa musulmi da nake ta cewa Muslim Muslim. Dalili na nan Allah ya nuna mun innamal mu'minuna ikhwa. Dalili na haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta mana al muslimu akul muslimi la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yaslimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai cuce shi ba, ba zai kuma walakantar da shi ba. An zo wannan yana ce ni nake so, wancan na ce, sai Annabi ya ce kar ku sallama musulmin. To ga saboda haka ba zan sallama musulmi ba, kuma na san musulmi ko Kirista ne ya zaɓe shi ya yi sa'a, domin addinin Musulunci Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kisan musulmi a addinin Musulunci haka siddan Allah ya haramta. Kisan Kirista haka siddan Allah ya haramta. Kisan wanda ba musulmin ba, ba Kiristan ba, haka siddan Allah ya haramta. Har Annabi ya nuna kafirin da ya yarda da zaman lafiya, to in wani ya je cuce shi a lahira Annabi zai tsaya masa. Saboda haka Islam ne ya kamata mu musulmin mu yi, Kiristocin ma su zo mu yi, wanda ba musulmin ba ma Kiristan ba shi ma ya zo mu bi Musuluncin, yana kan addininsa muna kan namu. Amma zaman tare a samu tsaro a ƙasa zai mana amfani, zai mar a samu hanyoyi zai mana amfani, zai wa wanda ba musulmin ba. A samu tsayuwar karatu a ƙasa gaba ɗaya zai mana amfani, zai wa wanda ba musulmin ba. To kakka daɗa kakka rage, manufa ta kenan. Wanda ya canja ta, to tawan kai ka ji da bakina. Wanda ya maka fasara murɗaɗɗiya, to ban yarda da fasarar tasa ba. Abin da na faɗan nan kuma na yarda da shi. Wanda na faɗa rana aurar da masu auren gata, na yarda da shi. Wannan shine abin da ya sa na amsa wa BBC da sauran 'yan jaridu, da kuma nake wa musu wa'azi, nake wa kaina.
Duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya, kar a juya magana da ni ban faɗa ba a faɗa. Don wanda ya ce na ce a cuci Kirista, ƙarya ya mun. Wanda ya ce ni ba na son zaman lafiya, ƙarya ya mun. Don me? Don gwamnatin Najeriya ɓangarenta na tsaro sun kira ni, sun ba ni shaidar cewa ni Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya mutum ne mai zaman lafiya a Najeriya. Suka ba ni shaida, tana nan, in kana so ka zo ka gani, ka gani a ofis ɗina. Kuma akwai fastoci da suka zo har gida ofis na suka ce kai mai zaman lafiya ne, mun gane ma'anan Muslim Muslim ɗinka ta ƙunshi lafiya, ta ƙunshi zaman lafiya, ba ka da fitina ga musulmi, ba ka da wata fitina ga wanda ba musulmi ba, amma kai ka fi son a yi musuluncin don ya ce mai adalci. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.